Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Dr. Ismail Idris Alfullati, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu neman abun kansu, ya faɗa cikin jarabawa sakamakon haɗuwa da ya yi da wani ɗan damfara da sunan hukuma wadda yake sanye da kakin sojoji. Ya cuci wannan bawan Allah tun a cikin watan 9, amma sharrin wannan cuta da ya masa da makirci da ya jefa wannan bawan Allah mai iyalai ya ci gaba da bibiyarsa har yanzu da nake wannan magana. Don haka ya je kafa ta yada labarai ta social media ya miƙa kukansa ko Allah Maɗaukakin Sarki zai sa waɗanda za su iya taimaka mishi, wanda suka san shi da waɗanda suka san inda yake a jihar Kaduna, za su yi ƙoƙarin taimaka masa domin fita daga wannan ƙangi da wannan bawan Allah ya fara. Mun zaɓi ɗaukan wannan bayanai da kuma wannan bidiyo na bawan Allah mu ƙara harba shi saboda abin da ya ci ɗan uwanka ko abin da ya taɓa doma ba zai bar awai ba. Manufarmu shine irin wannan labarai ya isa kunnen 'yan uwa da su ringa kiyayewa a lokacin da irin wannan cinikayya ya ƙulla su da mutanen da suke gani marasa gaskiya ne. Wataƙila in ka yi ƙoƙarin kiyayewa, Allah bai ƙaddara abin zai same ka ba, sai ka ga abin an samu mafita kuma an samu abin da ake buƙata na kariya daga wajen Allah. Yan uwa, zan so ku saurari Dr. Ismail Idris Alfullati, ku ji ainihin menene ma ya faru, ya aka yi aka masa wannan damfara da fake alert da kuma haɗa kai da aka yi da fakewa da kakin sojoji don nuna cewa shi hukuma ne. Kuma har yau da nake magana nan kuɗi bai zo ba. Ƙarshe kayan shagonsa aka ɗiba aka karyar don a biya mai kaya kayansa, saboda kun san yadda al'amari yake. Shi ma wanda ya bashi mashin yana ganin cewa ya sai da mashin ne, faɗa yake yi, abin da ya faɗa bata tabbata ba. Wannan bawan Allah na tausaya masa wannan jarabawa da ya faɗa sosai. Bari dai mu saurare shi mu ji me yake faɗa daga farko zuwa ƙarshe. Don Allah mai sauraro, ka tsaya ka ji a nitse, sai ka ƙara sauraron shi, sai ka ji kuma menene abin da wannan bawan Allah ya faru da shi kuma wani hali yake ciki yanzu.
Sunana Dr. Ismail Idris Alfullati. So abin da ya faru da ni shine wani dan uwa, yaron makwabcina ne a kasuwan bacci, inda ya san ni wajen sana'o'i na yin abubuwa daban-daban domin ganin dai an samu abin rufe asiri. So sai ya bani mashin ɗin shi jincen Prajin, ya ce in je in saida masa. To sai na ɗauki hotonta na tura a yanar gizo-gizo. To sai wani bawan Allah ya kira ni, sai ya ce min yana buƙata, ya ga mashin. Ya ce to amma gashi nan yana kan hanyar shigowa Kaduna, idan ya shigo zai kira ni in kawo mashi mashin ya gani. In ya gani, to daga nan sai mu ci gaba da daga inda aka tsaya. So sai ko ya ce min gashi na shigo. Na ce na za mu haɗu. Ya ce mu haɗu a Zenith Bank Dutsen Ma. Muka haɗu a wajen. Da yake ma ban san da wa nake waya ba, sai na kira waya. To sai na hango soja da kaki, cikakken kaki Nigerian Army, jikin wata baƙar Land Cruiser, yana ɗaga min hannu alamar cewa da shi nake waya. Sai na zo na same shi, ce a da kai nake, da yallaɓai ma kenan nake waya. Ce ƙwarai kuwa. To sai ya dudduba mashin, ya kashe, ya kunna, ya ce to tayi. Ya ce to oga ya biyo jirgi, za su je train station su ɗauko oga. Dan sun ɗauko, to inda oga ya masauki a 44 ko a NDA, to sai ya kira ni in kawo mishi mashin a waje, saboda yanayin aikinsa bai so ya nisa da oga. Na ce ba damuwa. Ai ko sai ya wuce, na koma sai na maida mai mashin, ina jiran kiransa. Wajen ƙarfe 4:30 ya kira ni. To na yamma. To gaskiya ana ruwa a lokacin, na ce ba zan iya fitowa ba, ana ruwa. To sai wajen ƙarfe 8:30 an gama ruwa, ya ce mun ya ƙara samun wata chance zai kira ni. Sai 8:30 ya kira ni, ya ce to in kawo shi 44. Sai na kira mai mashin, na ce ɗauko mashin zo mu je. Sai ya ɗauko, ya muka je muka same shi a 44. Ya gaya mana block ɗin da za mu same shi a cikin 44. Muka shiga, muka tambayi security gate ina ne block kaza, na za ku je? Muka ce wurin wani abokin aikin ku. Suka ce to ya kun dawo. Muna zuwa bakin block ɗin, sai muka same shi ma bakin block ɗin. Ya sauko ma off ne step 1. Ya sauko, ya ƙara duba, aka kunna, ya ce tayi. To a wajen tunda mun riga bayan mun rabu a Dutsen Ma, mun ƙarasa ciniki, mun gama ciniki, mun shirya ni da shi. So ya ta min ƙoƙarin transfer, na bashi Moniepoint, yayye ya ce network bai ba, na bashi Opay, ya ce bai ba. To muna wajen, a gabana aka kira shi, yana rawan jiki, sai ya ce to gashi nan zuwa, gashi nan zuwa. Alama ya nuna mana cewa direban oga ne kira shi, oga ya ce su zo su wuce.
Kawai sai kama rawan jiki, ya ce to mu ɗan ƙarasa bakin gate. Muna zuwa bakin gate na 44, a nan security suka ce mana, su waye ku? Sai ya ce mu ne. Ya ce a wane ne? Ni ne. Zaka sai mashin ne? Ya ce eh, zai saya. Ya ce to ta ni ma duba takardar mashin, chassis number da waye. Security da ya duty bakin gate din sai ya taya shi duba chassis, aka gama komai a wajen. Sai ya ce fa wannan duk ba su ba, in bashi banki. Sai na bashi GT, sai ya tura mu, ya ce yayi success. Sai na ce turo mu sai a WhatsApp, ban ga alert ba. Sai ya sa mu a WhatsApp a wannan wurin. Sai na duba waya na, ga receipt ya zo. A to ganin ga receipt a receipt din, ni kawai abin da na tafi ina nake hadafin duba in ga approve ko kuma success ko successfully. To sai na ga yayi approve. Na ce kuɗi ya zo. Rashin ganin alert wannan kuma an saba, daga baya zai iya sauka. Ashe fake alert ne a wajen. To yana ce mai mashin ba shi mashin, ba shi takardu kawai, ga receipt successfully, insha Allah muna fata abin nan zuwa ko an jima ko gobe safe zai sauka. Aka bashi takardu da komai, na bashi har receipt ɗin company na canjin ownership na bashi. Har ma sojan bakin gate ɗin ma na ce a shi ya ban aran biro ma, shi security bakin gate, na rubuta receipt ɗin na company na bashi. A ƙarshe muka rabu a wannan wurin. Ashe fake alert ne. Kwana ɗaya muna kwana biyu muka yi chatting da shi, bai fa zo fa. Ya ce mun to zai binciki banki. Kwana na uku, huɗu, biyar, huɗu, ya ce mun to zai koma banki. Ya koma banki, ya cika takardan ƙorafi. So daga nan ya ce mun an dawo mashi da kuɗin. Zuwa kwana na biyar in ƙara turo account number ya sa mu kuɗin. Na ƙara sa mai account number. Kwana na shida zuwa bai sa ba, kawai ya kulle layi na har ya zuwa wannan lokaci. So daga nan kuma sai shi mai mashin ya gaza haƙuri, tunanin kaman ya zargi na da mani an bani kuɗin na cinye, ya kai ni ƙara unguwar Sunusi police station. Aka je na masa wannan bayanin, suka kalle suka je gaskiya da alaman gaskiya su suka yi ƙoƙari. Muka je 44, muka kai ƙorafi ga ainihin wanda ake kai ma ƙorafi na 44. Na mai bayani, ya ce to mu ba su sati ɗaya. Muka ba su sati ɗaya, gaskiya suka ce su ba su gano shi ba. To daga nan ya gaza haƙuri, ya ga dai ba a mun komai ba. To ina tunanin zo same shi mu yi zama mai maslaha. Kawai na ji ya ce mu ina nake, na ce ina shagona. Yana zuwa sai ga ashe da 'yan sanda metro ya zo. Muka je metro, na masa bayani, suka ce kawai ɗau kadara in biya shi. Na ce na ɗauka. To wurin kuɗin da zan bashi ne babu, shine har na kwana 2 suka kulle ni a cell. Kwana na biyu a cell, kwana na biyu zuwa na uku, Allah ya sa aka kare da kayan shagona, aka kawo deposit ɗin 100,000, kuma kuɗin naira 460,000 ne. To daga nan yanzu dai mun yi tsari, duk ƙarshen wata ina bashi naira 30,000. Wannan shine abin da ya faru. Kuma babban zuwa na wannan cibiya na barka ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya bashi iko, yana da halin zai taimaka min da iko na ganin wannan haƙƙi nawa ya dawo. Wannan shine babban taimakon da nake nema ga al'umma.
Mai aka kare da kake kara gun 'yan sandan da kuma?
Eh, gaskiya na unguwar su sun iya ƙoƙarin su ganin cewa wannan haƙƙi na dawo, don da su muka ta zuwa ti sintiriya a 44 din. Musamman ya ɗauki motar shi muka je 44, muka yi ta iya ƙoƙari. Ya ce mun gaskiya 44 sun ba shi amsa cewa su ba su gano shi ba gaskiya kawai.
Wato dai ana zargin kila ba soja ba ne.
Eh, ana zargin ba soja ba ne gaskiya. Ya yi shiga da sojoji, don bincike da dama ya tabbatar. Bayan na fito daga station din, na sa yan tracking har wuri uku, an alamu ya nuna cewa gaskiya dan damfara ne kawai.
Kimanin wani tsawon wani lokaci ne wannan abin ya faru?
Eh, gaskiya yanzu ana neman wata 2.
Tun a watan nawa?
Eh, tun a watan 9 2024 ɗin nan. Eh, babban abin da nake buƙata ga al'umma, duk wanda Allah ya sa yana da iko, Allah ya bashi dama ta hanyar da za a kutsa a shiga domin ganin haƙƙina ya dawo. Wannan shine babban abin da nake buƙata ga al'umma. Baccin kirki ban yi, to tunanin kuɗin zan kai ƙarshen wata a police station. Wannan abu yana tada mu hankali, ga hidimar iyali, ga iyaye, ga 'yan uwa.
'Yan uwana, mun saurari Dr. Ismail Idris Abba, ko in ce Idris Alfullati shine cikakken sunan shi. Wannan bawan Allah ya haɗu da wannan jarabawa sakamakon ƙoƙarin cinikayya da yake ƙullawa da wani wanda ya fito masa a matsayin jami'in tsaro. Kun ji yadda da sauri da sauri da yadda dabarbaru suke har ya masa fake alert, wadda kuma yana ganin normal ne kawai, ai kuɗi zai zo ya shiga. To a ƙarƙashin wannan, yan uwa, muna roƙon al'umma waɗanda suke cinikayya da waɗanda ba su san su ba, ko wanda yanzu alaƙa ya haɗa ku, ka yi ƙoƙarin kar ka bari a tafi sai ka ji alert. Idan ka ji alert kuma, ka yi ƙoƙarin duba balance, ka tabbatar kuɗinka ya ƙaru Ya shigo kenan yadda ya kamata. Duk binciken da ya kamata ka yi kafin ka sake wa mutum kaya, ka sake masa. Kar ya ɗauka cewa hakan rashin yadda ne, ko kuma baka yadda da shi ba, ko kuma wani ha'inci kake gudun cewa ko kake zarginsa da shi. A'a, kariya ne kake bawa dukiyarka da sana'ar da kake gabatarwa. Amma in dai zai zama muna ɗora yadda akan kowa, to wallahi wasu yadda da muka musu, su ba su yadda da mu haka ba. Wannan bawan Allah an karyar da shagonsa da yake kasuwanci, kuma mutum ne mai iyalai, mutum ne mai 'ya'ya, ga hidiman kuɗin makaranta, ga hidiman abin da za su ci na yau da gobe, ga halin rayuwa da muke ciki na tsadan kaya da al'amura da suka tsananta. Wannan to da wanne zai ji? Zai ji da wannan jarabawan ne, ko kuma zai ji da mai mayarwa mai kuɗi da kuɗinsa? Wannan bawan Allah ya zalunci wannan bawan Allah har sai da ya kwana a police station. Allah muke roƙo ya kawo mana sauyi, ya daidaita mana irin waɗannan al'amura, ya kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai masu zaluntan bayan Allah da dukiyarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.